Wannan shine application da nake so na nuna muku. Application mai abin al'ajabi, ko kuma in ce application wanda in ka seta shi zaka burge budurwanka ko kuma abokananka. To, so da dama mutane suna tambaya na akan ya za a yi idan mutum ya shiga Facebook zai ga gashi nan zai shiga Facebook amma kuma ya zamana ana kallon hotonsa haka a kai. To yanzu zan yi muku bayani, kuma sannan zan yi muku bayani yadda za ka mai da application in ya mayar ma da zane-zane akan wayar. Kuma duk insha Allah zan nuna muku. To mu shiga ba tare da yana cika ku da surutu ba, mu shiga cikin application ɗin kamar haka. To kuna shiga kun ga application ɗin yadda zai nuna muku. To kun gan shi? Kun ga yadda cikinsa da yake. To bari dai in muku bayani dalla-dalla yadda za ku fahimta. To a cikin wannan zanen biyu, to sai mu shiga mai wannan, bari mu fara da wannan dogon. To mun shiga kamar haka, sai mu zo mu nemi hoton da muke so ya zamana in an shiga can ma a dinga kallonsa. To bari mu ɗau wannan hoton. To gashi nan mun ɗora. Idan ka lura za ka dinga ganin hoton a screen in ka gan shi, gashi nan ya bayyana. To iya dai yadda kake so a dinga kallonsa a Facebook, duk dai ko ina an ka shiga zai zama na ana kallonsa. To sai ka seta sa iya inda kake so kawai. To in ka seta sa, to mu dai bari mu ɗora a 60. Don in nuna muku, gashi nan dai na ɗora a kan 70. To sai mu fita kenan ko? To don in nuna muku yadda yake. To in ka lura akan fuskan wayar tawa, za ka dinga kallon application ɗin ga a hoton ko ina ka shiga. Bari mu je mu shiga Facebook don in tabbatar muku da cewa da application ɗin nan gaske ne, ba ƙarya ba ne. To idan ka lura gashi nan na shiga Facebook, amma kaga hoton gashi nan, gashi nan ana kallon sa normal. To koma foton ka, koma duk dai foton da kake so zai yi ka ɗaura don ka burge mutane. So da dama mutane suna yawan zuwa mun za su kalla. To a lokacin tukunna ba ƙirƙiro application ɗin ba, automatic ne na ɗan ƙirƙira don na ɗan burge kuma. To gashi nan yanzu application ɗin ya zo. To gashi nan dai na yi muku bayani. To mu koma kuma in yi muku bayani na zanen. To gashi nan dai mun zo fuskar wayar. Wannan na yi muku bayani na ɗaya, sauran bayani na biyu. Application ɗin a taƙaice yana da abubuwa sun kai shida ko in ce 10. To ni dai zan nuna muku biyu a ciki insha Allah. Kuma daga nan ma na ƙara yin bincike akan sauran su ma zan zo in nuna muku, ko kuma dai bari in nuna muku uku ne gaba ɗaya yanzu hakan. Yanzu na nuna muku ɗaya, sauran kuma in ƙara an tayawa in nuna muku abin nan ɗayan ma. To, mun shiga cikin application ɗin kamar haka. Idan kana so ya zama na fuskar wayanka ta zama akwai zane, zane haka yadda ka san book ko kuma in ce kaye. To bari dai in buɗe. To ga kana shiga application za ka ga an ce ga wani abu nan, ya ka buɗe shi a rufe haka, yanzu haka a rufe ke, sai ka to haka na buɗe shi, ga hoton ma yana nan, kuma ga shi fuskan wayan ta yi zane. To ka gani ko ina za ka shiga. Bari dai mu ce mu cire hoton can ko kuma mu rage masa haske don yadda za ku fi fahimta. To kun gani na ɗan rage hoton haske, hoton yana nan ban cire shi ba, yana nan. Kuma in kana so ka cire hoton, ga wani rubutu nan da an kai a nan a gefen nan. Kun ga da nake taɓa muku nan, to ya ka danna shi kawai hoton zai fita mai gaba ɗaya. To kun ga zanen nan ko ina shi ma za ka shiga, zai yi ka ƙara shi kuma zai yi ka maida shi ƙanƙana, Gashi nan, bari in ƙara shiga cikin application ɗin in ƙara nuna muku yadda ake mera shi ƙanƙana, ko kuma idan kana so ka mera shi manya gaba ɗaya duk zai yiwu. To musamman ka zo kamar haka, to zanen idan na miƙen kake so ka ƙara masa girma, sai ka zo akan wannan abin. Gashi nan, kun ga wannan, sai kun ga yana buɗuwa ko? To idan kana so ka mera shi daidai kuma, sai ka bar sa a nan. To idan zanen na kwanciyar kake so shi ma ka ƙara buɗe shi, sai ka zo ka taɓa wannan gefen nan, gefen hagun nan za ka taɓa, sai ka dinga abin nan ɗinsa, ka ɗaga sa, ko kuma dai duk da dai ya danganci kake son. To gashi shi ma nan, bari dai mu ƙara fita, sai mu ƙara an yawa Facebook don ka tabbatar da ke application ɗin nan ba na wasa ba ne. To kun gani yadda fuskar wayar ta wuce ko? Ina ka shiga haka ne, ko ina za ka shiga, ko bidiyo za ka kunna, gaba ɗaya haka. To kun gane, gashi nan ga zanen da kuna gani da idon. To masha Allah, idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel tamu mai suna 130 Man TV, muna roƙonka da danna subscribing.